Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A duk lokacin da za a tattauna da wani ɗan bindiga ko wani gawurtaccen ɗan fashi da makami ko wani ɓarawo wanda ya fitina mutane ko wani mai kisan kai wanda ya kashe wani abokin hulɗarsa ko wani wanda suke adawa, in aka zo tattauna da shi, ko dai jingina abin da ya aikata da cewa kaddara ce, wannan shine abin da da yawa daga cikinsu suke faɗi, ko kuma ya musanta ma abin da ake zarginsa da shi. To shi fa wannan ɗan ta'addar da zan gabatar muku a yanzu ya yi ikirari da laifinsa, amma ya ƙi yadda ya amsa sunan ɗan ta'adda. A cewarsa batun ta'addanci kawai zarginsa ake yi da aikatawa. To amma fa duk da haka ya yi ikirari da cewa ya kashe kimanin mutum 15 da bindiga AK-47, kimanin mutum 15. Sannan shi yaro ne na ɗaya daga cikin 'yan ta'adda waɗanda ake neman ruwa a jallo, wanda ake ce masa ɗan ƙarami, kuma ya tabbatar da cewa sun bi ƙananan hukumomi da manyan makamai, sun kai farmaki, sun ɗebe awaki da shanu, amma duk da haka yake cewa wai shi bai da ɗan ta'adda ba ne, kawai zarginsa ake yi da ta'addancin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Ta'addanci a jihar Katsina, kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, ya shahara, ya ƙware a harkar ta'addanci. Yana ƙarƙashin ƙungiyar ƙasar gumin ɓarawon nan wanda hukumar 'yan sanda ta yi shela tana neman sa a jallo, wato ɗan ƙarami. Sannan ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hare-hare a wurare daban-daban, a Sabuwa, a Ɗandume, a Jibiya, a Batsari, inda har a irin waɗannan hare-hare ya yi harbi da bindiga ta AK-47 inda ya kashe mutane sama da guda 15. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Zo daga nan. Ya sunanka? Ka buɗe bakinka.
Sunana Suleiman Ilyas.
Me ake maka laƙabi da?
An man laƙani da Ɗan ta'adda, ɗan bindiga.
Me ake kiranka da sunanka? Ɗaya sunan da ake?
Ɗayan sunana 'Yar Bishiya.
Yan Bishiya.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 28.
28.
Eh.
A ina kake da zama?
A inda nake da zama a Saurari Sabuwar Unguwa Wala, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya.
To ga ka an kamo ka, an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Me kai laifin me ake zargin ka?
Eh. Laifin da ake zargina da shi, ɗan ta'adda da ke cikin ƙaramar hukumar abin gannan, ɗan ta'adda ake zargi, ana zargina da ɗan ta'adda.
Kai da gaske ɗan ta'addan ne kai?
Wani?
Eh.
Domin Allah yallaɓai, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
To menene kai?
Ana dai zargina, domin Allah, ana zargina da ɗan ta'adda ne.
To a wacce daba kake?
Ina a daba abin gannan Uzairu, yaron ɗan ƙarami.
Ɗan ƙarami.
Eh.
To yanzu aƙalla ba ƙasar ba, a cikin wannan daba kun kai hare-hare a ina da ina?
To, mun kai hari a nan wajen Jibiya, abin gannan Maraba, Ɗanɗaran nan, wajen Sabuwar Ɗandume, sai wajen nan wajen Ɗan Musa, wajen abin gannan wasu garuruwan mance sunansu nake yi.
Ka ce kun je Sabuwa, ka ce kun je Ɗandume,
Eh. Mun je Sabuwa, mun je Ɗandume.
ka ce kun shiga Batsari, kun je Faskari ma,
Eh. Mun je Faskari.
Ka ce kun je Kurfi, haka ne?
Mun je Kurfi.
To aƙalla ba a ƙasar ba, a wannan hare-haren da kuka yi, kai aƙalla mutum nawa ka kashe?
Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe.
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah yallaɓai, mai batir ce.
Mai batir. Akwai suna da AK-47?
Domin Allah yallaɓai, suna da ita, amma ni ban taɓa riƙe ta ba, ba a taɓa bani ita.
Sai to da mai batir kai kake harbi?
Eh.
To yanzu in kun je me kuke ɗauka?
Domin Allah, muna ɗauka awaki, shanu.
Na mutane?
Eh.
Banda shiga gidajensu da kuke yi?
Domin Allah ban shiga, ba mu shiga gidaje.
Kuna yin kidnapping, sata da garkuwa da?
Ba mu Kidnapping, domin Allah.
Yanzu da dubunka ta cika, me za ka ci?
Yanzu abin da zan ce yallaɓai ɗaya ne. In Allah ya jarabtu ya hukunta ina da kingin shan ruwa gaba, in na hita, abin da nake fata kuma ina roƙo ga da gare ku ƙarƙashin hukuma ku 'yan sanda. In Allah ya sa ina da kingin shan ruwa gaba na fita, abin da nake fata in tuba in daina kwata-kwata.
Har yanzu baka tuba ba dai tukuna, sai ka fita daga
Abin da nake roƙo in tuba, na tuba yanzu, na tuba da zuciyata.
Saboda 'yan sanda sun kama ka?
Ba wai ma ko da sun kama ni ba, na tuba, ba zan ƙara ba har abadan abada. Da an ka
To yanzu su mutanen da ka kashe ya za a yi kenan? Da dukiya da kuka kwasa da ta'addanci, kuma ga ka kai ɗan cikin gari ne ko?
Eh.
Kai a cikin gari kake, ɗan Jibiya ne?
A cikin gari nake, ni ɗan ƙauyen Jibiya ne, ba cikin Jibiya nake.
Kuma ka bi ɓarayi can kuke ta addaba al'umma 'yan uwanka, sai da yanzu dubunka ta cika aka kama ka. To mun gode. Ba Bafulatani ba ne kai, balantana a ce eh.
Su wanda kuka kashe su, me yasa kuka kashe su?
Tunda shi ya ce bai kidnapping.
A daban ku kun kai mutum nawa ne?
Ai da Allah rabu da
Kashe mutanen da kuka yi, saboda me ka kashe su?
Domin yake ba kidnapping ba, they just rustle.
You believe it? That is not the
Me yasa kuka kashe su mutum 15 da kai magana?
I have forgotten to even ask him one question, but you can still add it in your report. Cewa ya kai shekara 3 yana yi tare da su.
Yawwa, na so dama yin wannan tambaya. Ok, ya kai shekara 3.
Ya kai shekara 3.
Cikin shekaru 3 ka kashe mutum 15.
Eh, a faɗa yayi.
Shi kanshi ai ba ma zai iya ganewa ba.
We don't want like forcing him so that people will say you are forcing him to say. Allow him to say what he wants to say on his own.
To yan uwa, Allah ya muku rahama, kun ji daga bakin wannan dan ta'adda wanda ya amsa sunan dan ta'adda, yake cewa zargi ne kawai ake masa, zargi ne, tare da kuma ya ikirari da waɗannan ayyuka da ta'addanci da ya aikata. Wannan zai iya zama hujja a fili ƙarara cewa 'yan ta'adda da sauran barayi da ake fama da su a Najeriya sun raina hukuma. Kamar yadda in aka zo da su ana tattaunawa da su, za ga babu wani gezau, ba wata faɗuwar gaba, ba wani fargaba, da izza haka za ga suna magana. Duk wannan dalili ne akan sun raina hukuma. Me yasa 'yan ta'adda da barayi da masu laifi irin waɗannan suke yin magana a irin wannan yanayin, suke faɗin abin da suka ga dama, sannan suke samun ƙarfin gwiwa yayin da suke magana kamar kace kiyashi suka kashe? Wanda kyautuwa wanda yake son kai ko ake tuhumarsa da ainihin wato ko miyagun laifuka irin waɗannan, aka kama shi dumu-dumu da hakan aka bujiro da shi, a ga yana karkarwa ko yana rawar ɗari ko kuma a gansa a razana ba iya magana cikin kwanciyar hankali. To amma me yasa waɗannan mutane ke yin maganganu cikin kwanciyar hankali? Na'am, duk da ɓarawo yana da ƙarfin hali, kuma idan iskancin su ya gawurta, shaƙiyancin su ya girmama, suka wayi gari sun zama jan wuya, yawanci wasu tsoro fita yake daga zuciyarsu. Yanda suka kashe, to in an kashe su ma ba su damu ba. Mun san da akwai irin waɗannan ɓarayin tun jiya, tun can tale-tale akwai irin su. To amma kuma ni a ganina abin da yake janyo ƙarfin hali ga ɓarayi har suke irin waɗannan kalaman na reni da ainihin nuna jarumta lokacin magana, duka ba wani abu ba ne ba, shine rashin zartar da hukunci akan masu laifi a bainar jama'a. Rashin wannan shine janyo wanda ya kashe rai kyautuwa a kashe shi a bainar jama'a. Wannan shine kaɗai zai hutar da zakatan waɗanda aka zalunta, sannan kuma ya zama darasi ga waɗanda ke da sha'awar yin wannan aiki. Wanda yake yi kuma daga nan gurin ba zai ƙara ba, tunda in zai yi ma sai dai je a lahira idan ana yi. Allah Ubangiji ya kyauta. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.